Tsohon shugaban majalisar dattawa Dr. Abubakar Bukola Saraki ya bayyana cewa majalisar tarayya na ƙara samun koma baya, tana rikitowa zuwa matsayin kuliya. Ku biyo mu. Tsugunne bata ƙare ba, wai an sai da biri don tsugunno an sayo kare. Ana ci gaba da gwama numfashi da musanyen miyau tsakanin magoya bayan tsohon gwamna da kuma gwamna mai shan jiniyar farko a nan jihar Jigawa. Akwai sauran batutuwan 'yan siyasa mabambanta duka ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39, mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Tsohon shugaban majalisar dattawa Dr. Abubakar Bukola Saraki ya bayyana cewa majalisar tarayyar ƙasar nan na samun koma baya, tana rikitowa zuwa matsayin damusar takarda, saɓanin irin ƙarfin da ya kamata a ce tana da shi a tarihin demokuraɗiyya. A cikin wani jawabi da ya shirya gabatarwa yayin zaman haɗin gwiwar majalisar tarayya domin murnar ranar demokuraɗiyya, Saraki ya bayyana cewa dole ne a ɗauki mataki na gaggawa da nufin ƙarfafa wannan muhimmin ginshiƙi na demokuraɗiyya, ko da yake ba a samu damar karanta jawabin nasa ba saboda gajeren lokaci, ya wallafa cikakken saƙon nasa a shafinsa na yanar gizo-gizo. Saraki ya bayyana cewa babban nauyi ne da ke kan wannan zamani shine kula da ɗorewar demokuraɗiyya a Najeriya, amma hakan ba zai yiwu ba sai da ƙarfi da cikakken 'yancin majalisa. Ya ce bari in faɗa muku gaskiya, sai mun yarda da kanmu cewa ƙarfin majalisar tarayya na raguwa sosai daga majalisa mai ƙarfi da tsari ya kamata ya kasance. Ya buƙaci 'yan majalisar da su tabbatar da adalci ga waɗanda suke yin gwagwarmaya domin kawo wannan demokuraɗiyya da kuma al'ummar Najeriya da za su zo nan gaba. Ya ce yanzu alamu na nunawa muna samun koma baya, kuma matsala ce da bata ta'allaka da majalisa kaɗai ba. A cewarsa ɓangaren zartarwa da na shari'a ma da daga cikin wanda ke ƙara samun rauni. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da tsohon ministan harkokin matasa da wasanni na Najeriya Barista Solomon Dalung ya bayyana shekaru 2n da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shafe akan karagar mulki da cewa marasa amfani ne ga talakan ƙasar nan. Cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC kan albarkacin bakinsa na ranar demokuraɗiyya da cikan Najeriya shekaru 26 a mulkin farar hula ba tare da katsalandan ba, tsohon ministan ya ce abin da talakan Najeriya ya amfana da shi tsohon shekara 2n Tinubu shine ya gode wa Allah yana raye. An samu karuwar tsadar rayuwa da talauci da yunwa da wahalhalu da taɓarɓarewar tsaro, duka waɗannan gawurta suka yi, inji Solomon Dalung. Solomon Dalung ya yi zargin cewa talakan ƙasar nan na mutuwa saboda yunwa da wahala da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta jefa ƙasar a ciki. Tun bayan zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu dai ta bullo da sabbin matakan tattalin arziki, ciki har da cire tallafin man fetur da sabbin manufofin ɓangarorin kuɗaɗe. Sai dai minista Dalung ya soki gwamnatin da cewa ta cire tallafin man fetur ɗin ne ba tare da sanar da wani cikakken tsari ba da zai sauƙaƙawa talakan ƙasar nan. Kuma duk da faɗa wahala da matakin ya jefa talakawan Najeriya, da 'yan jaridu suka tambayi Tinubu cewa ya bai yi nadama ba da cire tallafin man fetur ɗin, in ji Solomon Dalung. Gwamnatin Tinubu dai ta sha cewa cire tallafin man fetur ɗin saboda magance sace-sacen kuɗaɗen tallafin da wasu tsirari a ƙasar nan suke yi ne, kuma matakin na da alheri ga tattalin arzikin Najeriya, kuma za a ga tasirinsa nan gaba. Barista Solomon Dalung ya ce zuwa yanzu babu wani tsari da talakan Najeriya ya gani kan matakin cire tallafin man fetur ɗin. In dai ba canza jirage da motoci da gine-ginen sabon gidajen ma'aikata, babu wani tsari da aka gani da gwamnatin Tinubu ta yi, in ji Solomon Dalung. Tsohon ministan ya ce gwamnatin Tinubu ba ta talaka ba ce, kanta kawai ta sani. A baya-bayan nan ne Bankin Duniya ya bayar da rahoton samun bunƙasar alƙaluman tattalin arziki a ƙasar nan da ba a taɓa gani ba cikin shekaru 10. Sai dai barista Solomon Dalung ya bayyana Bankin Duniyar da kasancewa bankin gangan. To wannan kenan. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, farawa da abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa.
Ga masu bibiyar kafafen yada labarai, ana ci gaba da gwama numfashi da musanyen miyau tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar Talamis da kuma gwamna mai can jiniyar farko Malam Umar A. Namadi, wanda wasu da suka kira kansu masu kishin jam'iyyar APC bai kamata a bar wannan rigima ta ci gaba da ruruwa ba saboda abin da ka iya biyo baya. Domin kuwa Bahaushe ya ce rigima a kwance take, kuma duk wanda ya taso ta ba iya shi kaɗai za ta shafa ba, har da sauran al'umma. Hakan ce ta sa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC shigowa domin irin waɗannan kiraye-kiraye, yayin da wasu kuma ke ganin cewa ai bai kamata ma a ce an fara sanya zare tsakanin tsohon gwamnan jihar Jigawa da kuma gwamna mai ci, wanda kuma shine yau gwamnan mataimaki, kuma daga bisani aka miƙa ragamar jihar a hannunsa, wanda wasu ke ganin irin wannan dalili ne yasa wasu daga cikin gwamnonin ƙasar nan ba sa bawa mataimakansu takara lokacin da aka zo wa'adin ƙarshe. Alhaji Idris Gilbert Hadeja na daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke ganin su fa ba butulci suka yi ba, idan ma wasu na ganin hakan ne, to kamata ya a ce a bar wannan gwamnati ta cika shekara 4 irin ayyukan alkhairin da yake ganin tana gudanarwa al'ummar jihar Jigawa.
Suna ga wanda ba mu isa ba, yau Allah ya kawo lokacin da muka isa, kuma Allah ya sani mun isa tun daɗewa. Akwai yaran ya gama gona, ya gama duk abin da zai yi, ba a samar baki ba. Kuma yanzu bawan Allah nan ya zo yana ayyukansa na arziki, yana gina Jigawa. Mu ba arziki muke nema ba, mukami muke nema, muna kare mutuncin Malam Umar.
Suna magana cewar kamar sun baku gudunmawa kuna neman
su waye ba su gudunmawa? In muka buɗe aikin na baya fa su za su gane kuransu ba. Saboda albirinka duk takarkarin da aka sai da a dawo mana kuɗin takarkarin da aka karɓa. Duk yan takarkarar Jigawa da kake gani kula ɗaya aka karɓa hannunsu. In wanda yake zo yi rikici da Gilbert, I am ready.
Ba wani zai ce sai ku tsaya ku saurari gaskiya da suke ga muku.
Wata gaskiyar me? Mu za a gaya siyasa kyahi da bakin ciki Allah ya Malam Umar Namadi. Ya za a dinga cin mutuncin Malam Umar Namadi na Modi dan ci gaban Jigawa? Ba Malam Umar Namadi ake cin mutunci yau ba. Ana cin mutuncin 'yan al'ummar jihar Jigawa ne, 'yan Jigawa ku tayi ku farka.
Ba kuna cewar ko suna daga cikin jami'an gwamnati na taimaka inda wasu.
Waye a jami'an gwamnati? Duk wanda zai ma wallahi tallahi duk ya Allah ya tona masa asiri ko ma tsoron kowa.
Su ke taimaka muku?
Allah ne yake taimaka mana. Mu ba mu da arziki Malam Nura ne, ni ban da sana, ina harkar billboard. Ko dan Modi bai taɓa ban harkar billboard ba, bai taɓa ban harkar printing ba, amma ya gyara printing press. Zan gode wa wasu daga cikin gwamnatin Malam Umar na Modo, ai ba zan manta da dan halak. Shugaban hukumar tara kuɗaɗen jihar Jigawa. Ka san irin gudunmo da yake badawa. Ai kowa ya san wannan bawan Allah nan kowa ya san irin abin da yake yi, sa hankali na ya kwanta nake magana a kansa ta daraja ta mutum. Na gode wa duk kwamishinonin Malam Umar na Madu dan Modu, gurɓatacce gyara halinka. Dan dama an ce idan ka ga mutum yana kyakkyawan aiki in ya gyara ka yafe masa.
Alhaji Idris Gilbert Hadeja kenan. Kalaman Gilbert ɗin na zuwa ne lokacin da Yasiru shi ma daga ƙaramar hukumar Gumel ɗin ke tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan cikumar ɗa da ke faruwa tsakanin tsohuwar gwamnatin Badarin da kuma gwamna Malam Umar A. Namadi.
Ba don komai ba domin irin abubuwan alkhairi da mai girma gwamna yake shimfiɗawa a jihar nan. Kowa ya sani, mutum duk wanda yake jihar Jigawa ya san irin abubuwan da aka bar mana a baya, kuma muka zo muka ƙarasa su, muka zo muka yi namu, kuma muka taɓa kowace lokar yamma muka yi aiki da babu inda ba mu yi aiki ba faɗin jihar
Amma ba gani kamar akwai wanda suke hamayya ta cikin gida cewar ba ku abin ma da ya dace har kuna ma cewa kun sauka daga layi.
Ka san ƙiyayya aka take, duk abin da kake yi wani baya san ka, kuma mu mun sani cewa malam baya faɗa da kowa, kuma malam kullum burinsa ya ga an gyara an tafi a layi. Amma mutane masu san suka sun haɗa fitina, su suna ganin sai an yi fitina za su ci abinci, suke so sai sun shiga tsakani, suke shiga rediyo, suke cin mutuncin mai girma gwamna. A matsayin mu na 'ya'ya na halak ba zai yiwu ba duk mutumin da ya ce zai shiga rediyo ya ci mutuncin mai girma gwamna sai yanda ƙarfin mai kare a kansa. Bayan haka kusan a jami'an gwamnati kusan akwai mutane da yawa wanda muke mu'amala ta arziki da su, kuma wasu daidai gwargwado suna yi.
Kamar su kenan?
Amma misali kamar yanzu kaga akwai Galadiman Baura, ciyaman ne na Rabon, kusan ba ɗan siyasa ba ne, to amma masoyin mai girma gwamna ne. Duk abin da muka ɗauko muka zo gabansa da shi muka ce wannan ya shafi mai girma gwamna, to da gudu zai karɓi wannan abin a yi domin ƙauna da kare mutuncin mai girma gwamna.
Amma ba gani kamar a matsayinsa na jami'in gwamnati irin waɗannan abubuwan kamar abubuwan da ya kamata a ce zai ne.
Ai ba shi kaɗai ba ne yake da mukami a faɗin jihar nan, akwai mutanen da suke da mukamin da ya fi nashi, amma ba sa yin abin da yake yi. Amma su ma ba wai muna gesin ɗinsu ba, muna kira ga su ma su yi koyi Da irin abubuwan alkhairin da wasu suke yi, su ma in suna yi, to wallahi Malam Nura, za ka ji hannun insha Allah sai ka ji adawar ta ƙare.
Yasir Gumel kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Abdullahi Olu Auyo daga ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC jihar Jigawa shi kuma ke yaba ƙoƙarin gwamna Malam Umar Namadin da kuma kira ga sauran muƙarrabai kan su sauke nauyin da gwamnan ya ɗora musu na jiƙa hantar magoya baya.
Muna magana kan mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi, kamar yadda yake ayyuka na alkhairi a faɗin jihar Jigawa da lungu da saƙo. To muna kira da ciyamomi da su fito su taimaki mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Ɗanmodi yadda yake aiki ba dare ba rana, wanda 'yan adawa ma sun sara masa sun yadda bildoza ne, mai aiki ne, mai cika alkawari ne, mutumin kirki ne. To su fito su ma su shiga lungu da saƙo cikin ƙauyuka, cikin riga, su fito su taimaki mutane. In kuma ba za su taimaki mutane ba, to su fito su faɗa mai girma gwamna cewar ba za su taimake shi ba. Mu kuma mu san yadda za mu yi mu ɗau mataki a kansu, dan za mu sa idanu ko ina akwai wakilanmu. Ba za mu yadda mai girma gwamna yana aiki ba, kuma mun san shine jagoran talakan jihar Jigawa, shine garkuwar limaman arewacin Najeriya, kuma shine mutumin kirki wanda ya fi kowanne gwamna aiki. Dama an ce zai fi kowa aiki kuma ya fi. Mu mun yadda kuma mun yaba, kuma dan haka zalika muna bayan mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Ciyamomi ku fito, kwamishinoni ku fito, SA ku fito, kowa wanda ya san ina da mukami a nan sai fito ya taimaki mai girma gwamnan jihar Jigawa, ya taimake shi. Wallahi in bai fito ya taimake ba, mu za mu sa kawar wanda ba wanda za mu ragewa. Dan in mun kana jan kafa to ka daina, ka dawo layi. Layin malam shine layi, layin da ba na malam ba ne to ba layi ba ne. Mu ba ma cikin layin yan hasada.
Abdullahi Olu Auya kenan. Daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuwa Musa Mai Hoto ne yake godiya ga al'ummar da suka halarci ɗaurin auren shugaban ƙaramar hukumar BK, har ma yake yaba masa dangane da wasu ayyukan alkhairi da yake da kuma haɗa kan al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudun.
A madadin shugaban ƙaramar kuma Birnin Kudu, Bilda Dr. Muhammad Uba, na yi wa zababben gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi murnar cika shekara 2 a karagar mulki. Hakikanin gaskiya, wannan shekara 2 an samu gagarumar ci gaba a jihar Jigawa, kuma ya sake tabbatar da ƙudurorin nasa guda 12 domin tabbatar da ci gaba da kawo walwala da zaman lafiya da samar da arziki da tattalin arziki da samarwa da mutane aikin yi domin ci gaban jihar Jigawa. Sannan mai girma shugaban ƙaramar Birnin Kudu Bilda Dr. Muhammad Uba na yaba wa dukkanin kafitanin shugabannin ƙananan hukumomi da suka zo ɗaurin auren sa yau Juma'a wadda aka yi a masallacin Jimso a garin Birnin Kudu. Godiya ta musamman ga Algon shugaban ƙananan hukumomi, godiya ta musamman ga shugaban ƙananan hukumomi na jihar Jigawa wadda ya gajiya ya gayo, kuma muke fatan goban sa ma ta yi alkhairi, amin. Sannan Dr. Muhammad Uba Bilda yana sake kira ga al'ummomin Birnin Kudu da su ƙara kwantar da hankalinsu dangane da ƙoƙari da tiriti na samar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Insha Allah waɗannan matsaloli da suke tasowa za a yi ƙoƙarin shawo kansu nan ba da jimawa ba. Mai girma Dr. Bilda Muhammad Uba yana sake ƙoƙari na samar da cikakken tsaro a garin Birnin Kudu na ƙara kafa sololi. Idan ka biyo titin Maiduguri Road, za a ga ana ƙoƙarin samar da sabbin sololi domin dawo da haske a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Musa Mai Hoto kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Shi kuwa Faisal Jazuli Kazaure daga jam'iyyar APC shi ma magantuwa yake dangane da wannan cikumur da ke faruwa tsakanin tsohuwar gwamnati da sabuwa.
Yau kowa yake a jihar Jigawa Dan Moɗo shugaban ka ne, kuma duk girman ka, duk girman matsayinka a cikin jam'iyyar APC a jihar Jigawa, Dan Moɗo shugaban ka ne, kuma Dan Moɗo shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Wanda yake tantama ko bai da haka ba, to bai shi da zama cikin jam'iyyar APC ba. Domin mun ga an fito da wani salo ake ɗaukar nauyin cin mutunci mai girma gwamna a jihar Jigawa, muka ce yanzu kuma zo matsaya, duk wanda ya ɗaga yatsa sai mun lankwasa ta, sai mun karya ta, kowane ne shi. Duk wanda ya ce kula za mu ce masa cas, domin ba Dan Moɗo ba ne ya fara gwamna a jihar Jigawa, ba Dan Moɗo ba ne ya fara mulki a cikin jam'iyyar APC. Kafin Dan Moɗo ya zama gwamna, ai Badar ya yi gwamna tsawon shekara 8, ya gama mulkinsa ba wanda ya ce masa dan me. Ya rinka mulkin jihar Jigawa da ƙasar mulkin kamfani, ya riƙe jam'iyya ko gidansa, ya abin da ya ga dama, ba wanda ya ji daɗi tsawon shekara 8. Duk wani wanda ya ba da gudunmawa ba wanda ya ji daɗin mulkin nan, amma ka aka kura aka bi shi ya zama gwamna. Sai Dan Moɗo da ya zo za a rinka ɗaukar nauyin cin mutuncinsa. To muna kira da uwar jam'iyyar APC ta jihar Jigawa ta ɗauki matakin ladabtar da waɗannan Mutanen da suke fitowa su ci mutuncin mai girma gwamna a matsayinsa na shugaba jagoran jam'iyyar APC. Ita kanta uwar jam'iyyar ta jihar Jigawa, in ba za ta ɗauki matakin ladabtar da su ba, ita ma ɗauki matakin ladabtar da jam'iyyar da shugabannin cikin jam'iyyar. Kuma duk wanda yake cewa Dan Modi kaza kaza kaza, duk wanda ya ba da gudunmuwa tsawon shekara 8 ɗin Badaru, ba wanda ya ji daɗin mulkin Badaru. Haka aka haƙura aka bi shi, aka bi jagorancin, sai ya gama shekara 8 ɗin, sai Dan Modi da yake taimakon mutane kuma da suke fitowa suke wannan zan ke faɗin duk abin da suke ga dama akan Dan Modi. Yau da ba dan Dan Modin ba ne gwamna a jihar Jigawa, da yanzu da mu da su da wanda suke ɗaukar nauyin cin mutuncin da jagororin da yan gandun da shugaban gandun, da yanzu ba a san inda kowa yake ba. Da yanzu ana wancan kes ɗin ba a gama ba an tafi wancan kes ɗin. Da yanzu ana magana Paris Club, da yanzu ana magana bailout, da yanzu ana magana Anko Baruwa, da yanzu ana magana Fadamatiri, da yanzu an shiga Subeb, da yanzu an shiga pension scholarship, duk da an karkaɗe file an zo an tafi. Wala da yanzu mun rinka ringuda a Abuja, daga wannan satin an gama na a tafi wannan satin. An yi mulki tsawon shekara 8 da ba a ji daɗin sa ba, an yi abin da aka ga dama, tukin ba magu, tukin ganganji, durin ba maguje da yankan kurma. Badara har ya gama shekara 8 ɗin sa, ka gaya min wanda ya ji daɗin mulkin sa. Aka haƙura aka bi shi Dan Modi.
Faisal Jazuli Kazaure kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Kwamarat Musa Ladan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu shi ko ke ba ƙoƙarin gwamna Malam Umar Namadi, har ma ya kiransa kan wani mazakwakuri da yake ba da gudunmawa a nan jihar Jigawa domin tuntuɓa noma na duke tsohon ciniki gaba.
A madadin Dr. Yusha'u Muhammad Gwaram muke wa mai girma gwamnan jihar Jigawa fatan alkhairi tare da an yi sallah lafiya, sannan kuma da shi da Honorable Raye Dan Yatin ƙwarai masu fatan alkhairi bisa wannan dama da Allah ya ba su suka yi shekara 2 akan karagar mulki. Muna kuma fatan Ubangiji Allah ya kawo shekara 2 na gaba alkhairi tare da albarka.
Yanzu shekara biyun kun gani a ƙasa ne?
Mun gani a ƙasa, mun gani a ƙasa sosai, dan domin duk wani dan Jigawa shi shaida ne gaskiya. Da wannan ce ma ta sa muke wa mai girma gwamna magana akan cewa to wannan provost din mutumin kirki ne kuma dan Jigawa ne mai kishin Jigawa, kuma muke fatan kamar yadda yake da policy akan harkar noman nan ta Jigawa, saboda haka ya ɗauko shi ya danka masa wannan harka don komai ba saboda cancantarsa da kuma riƙon amanarsa, kuma mutum ne mai ilimi wadda da kuɗin sa ma fani yake yi domin a ga an ciyar da harkar noma gaba. Saboda haka irin su mai girma gwamna dama yake nema, to tun ai na neman irin su, to gashi nan ya zo. Saboda haka muna fatan kamar yadda matasa suke ta kiraye kiraye akan wannan provost din, to saboda haka mai girma gwamna ka duba ka ɗauko shi ka sashi harkar nan, domin idan an ka in sai a wannan harkar muna da yakinin cewa in Allah ya yarda burin ka zai cika kamar yadda kake suka tallafa mutane akan harkar noman nan na Jigawa.
Kwamarat Musbahu Ladan kenan daga karamar hukumar Birnin Kudu. Shi kuwa kalaman Sadiq bai matasa daga jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu ya ba wa tsohon wakilin Birnin Kudu da Buji Honorable Magaji Da'u Aliyu ya yi sakamakon irin ayyukan alkhairin da ya gudanar lokacin da Luda ya sake kan dawo.
Mu mun san tubalin ƙasa kuma mun san na toka. Magana ake ta mutum jajirtacce, ba mutane 'yan scope ko mutane wanda ba su cancanci a ɗauki ragama a ba su zo su dinga mana ƙarya da hawa wani layi wanda yake ba shi ba ne ba. Injiniya Magaji Da'u Aliyu wannan shugaban akwati ne, bai siya wa akwatin, bai siya wa keke ba. Ya siya wa kowanne shugaban mazaɓa mota a constituency sa, ya siya wa hakimai motoci, ya ɗebi ma'aikata 'yan sanda, immigration, sojoji, custom da duk sauran mutane wanda ya cancanta a taimake su, an taimake su a wannan constituency. Amma yau mun zama abin tausayi, abin takaici, babu wakilci na gari wanda ya je ya ɗumama kujera, sannan kuma wasu 'yan scope sun biyo wani layi domin a ɓata mana suna. To billahi lazi la ilaha illallah, mu wayayyu ne. Garin Birnin Kudu gari ne mai tsohon tarihi, gari ne wanda tun jihar Kano ana haɗe, gari ne wanda yake da tarihi na mutane malamai masu kima, masu daraja, masu mutunci a ciki. Mun san abin da muke, lokaci kawai muke jira, shi yasa muke bin abin a hankali, muke bi a hankali. Amma da zarar lokaci yayi an buga ƙararrawa, shi zaki zai fito. Idan zaki ya fito kuma kowanne uban dawa sai ya haɗiye shi. Ina so in yi amfani da wannan dama in yaba mai girma gwamna bisa adalci da shugabanci da yake ɗora wannan jiha akan turba ta gaskiya. Amma Birnin Kudu da Buji ta Magaji Da'u Aliyu ce. Duk wanda yake ganin cewa zai iya, ga fili ga mai doki, uban dawan yana nan fitowa zaki, kuma sai ya haɗiye duk wani mafarauci da zai fito wannan jeji.
Sadiq mai matasa kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu. Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki Aminu Umar Shuwaje da Nura Garba, Shaibu Ibrahim Usman Gumalle sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.